Sha ta kuma har na baki lamarin wasu na daban haushi, in na ji dole ne zan saki dubo alama a fuskata, wallahi zaki san na soki ki bar batu na wasa, buri na ni in ganki dama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Dakan Daka, wallafar Hadiza Di Auta. Ajiyar zuciya kawai na sauke kafin na yi jarumtar kiran sunansa a hankali, kafin na ɗora da cewa, Umar, bana jin zan iya manta abin da ya faru ko mutuwa na yi na dawo duniya. Kuma ni ma ina fatan na samu lafiya domin na baiwa duniya labarin abin da ya faru da ni tun kafin na auri Nura, saboda bana son zargin da ya ɗarsa wa mutane a kaina su ji a ransu ni ba kamilalliya ba ce, domin Allah shi ne shaidar ban taɓa aikata zina ba. Abin da ya faru da ni ma ƙaddara ce wacce ta riga fata, ba don ina so ba. Don haka zan yi magana da Baba Mamman da Innar Musa idan ta kama a haɗe duka mutanen da ya faɗi maganar a gabansu domin na warware komai, saboda ina so a bar shi da sakinansa tunda ita yake so. Ni na yi haƙuri, zan zauna a gida har zuwa lokacin da Allah zai kawo min mafita akan kuskuren da na tafka. Bana so kina wannan maganar a yanayin da kike ciki anti, saboda mu yanzu ta lafiyar ki muke yi ba ta kowa ba. Abin da ya faru mun bar shi a wurin, kowa yayi abin da zai fushe shi. Zancen da yake nan wanda ya nuna min baya son ina bitar maganar. Hakan yasa na ja bakina na tsuke, amma ba dan na rasa abin da zan faɗa ba. Kuma tun daga lokacin ban sake ɗauko zancen ba har aka sallame na asibiti na koma gida. Bayan na kwashe kwanaki 13 a cikin asibitin ina jinya, kuma a zaman da na yi har ga Allah na ji daɗin gata da kulawar da na samu a wurin 'yan uwa da abokanan arziki, domin Binta Innar Musa da Mama Maryam ɗiyar wan baban su mama, sai Umar da Anti Iyami kanwar babana da suka zo gaisuwa tun daga Gombe. Baba Sulaimanu da suka zo tare ya koma saboda aikinsa. Ita aka bar ta a wurina saboda ta ce ba za ta je ko ina ba sai ta ga na samu lafiya. A cewar ta ma kafar ta kafata tare za mu koma Gombe, ba za ta bar ni a Kano ba. Duk da ina ji a jikina kamar ba zan iya zuwa ko ina na bar Ummi da Aliyu ba, sai dai idan za ta ɗauke ni daga ni har su mu bar garin. Sun yi rawar gani a kaina, sun nuna min su masoyana ne kuma makusantana. Da taimakonsu na warware har ana iya hira da ni cikin raha, musamman ni da Binta. Domin a wasu lokutan zama muke yi tamkar wasu abokan wasa akan tsokanar junanmu. Aminu ma an ce ya yi rawar gani a kaina kafin ya bar garin. Kuma ko bayan ya koma wayarsa bi da bi lokaci bayan lokaci yana tambayar Umar ya jikina. Domin duk sanda ya kira sai ya faɗa min. Wani lokacin ma a gabana yake kiran har ya bani mu gaisa. Ranar da na kwana ɗaya da sallamowa, mutane suka yi ta tururuwar zuwa yi min ya jiki, yayin da wasu kuma munafunci da bugun ciki ke kawo su. Domin a yanayin wata maganar idan sun farzo nake tantance irin amsar da zan bayar, domin kai tsaye wasu ke nuna min sun ji abin da ya faru har ma su fara nuna min rashin kyautawar da Sakina ta yi min na cin amanar da Nura ya aikata. Murmushi na ke kore guntun munafuncin da ake so a guntso min. Ina korewa mutane tunanin da ke ransu ta hanyar nuna musu ni na haɗa auren ba tare da sansani ba. Kuma ni ce na zaɓi ya zauna da ita saboda bana haihuwa, duk da na san ba lallai ba ne a yarda da zance na, duba da yadda maganar ta watsa a unguwa kamar bugun tambari. Ranar da na kwana biyu, Anti Iyami ta tayar da maganar tafiyar mu Gombe. Na nuna mata ba zan iya zuwa ko ina ba a wannan lokacin, amma ta yi haƙuri idan hankali ya kwanta zan zo da kaina na zaga dangi. Ko banza na kwana biyu ban je garin ba, tun wani zuwa da na yi tare da mama a lokacin da wani yayan babana ya rasu, amma ina waya jefi-jefi da su, musamman ita Anti Iyamin da ƙannena da babana ya haifa kafin shi ma ya bar duniya. Kamar yadda Ammi ta bar ni cikinta. Da misalin ƙarfe 5 na yammaci na sa Umar ya kira min Baba Mamman da Baba Sani, sannan Innar Musa, sai Binta da Anti Iyami da Mama Maryam, saboda ina so na fayyace musu gaskiyar abin da ya faru da ni, don na wanke kaina kuma su gano irin halaccin da mama ta yi min, wanda nake jin ko raina na bayar domin na fanshi farin cikinta ban yi wata illa ba, ballantana miji dan na sadaukar da shi akan abin da zai taɓa lafiyarta da na yi sanadin karyewa. Bayan kowa ya hallara na fara magana cikin nutsuwa, saboda na gama sakawa zuciyata dauriyar faɗar komai ba tare na bari ɗacin ya hana ni sukuni ba. Abin da kowa ya sani ne mama uwa ce a wurina har da rabin wata uwar, saboda ta min gata, ta mutunta daraja ta fiye da yadda ta yi wa 'ya'yanta. Don tun tashi na ban san ba ita ce ta haife ni ba sai daga baya a lokacin da na yi wayo, domin na zama 'ya ta gari mai yi wa mahaifiyata addu'a. Amma duk da ta sanar da ni wace ce ni, hakan bai sa na rage yi mata kallon uwar da na saba ba, saboda ƙaunar da take yi min. Baba Ahmadu bai taɓa nuna wariya tsakanina da 'ya'yansa ba.
Ta sha hana wa Umar abu ni ta bani, sai na ji tausayi idan na ga yana kuka na raba biyu na bashi rabi, ko kuma na ɓoye idan na faki idanta na ja shi gefe na bashi. Mun yi rayuwa cike da shakuwa da ƙaunar juna tsakanina da 'yan uwana, saboda mama ta shayar da ni gata kuma ta nuna wa 'ya'yanta muhimmanci na, domin a yadda ta bani labari a lokacin da mahaifiyata ta rasu ina da shekara 5 a duniya. Tazara ta da Umar shekara 3 ce babu yawa. Sakina ce muka baiwa shekaru da dama, saboda sai da Umar ya shekara 6 a duniya sannan mama ta samu cikinta. A lokacin ne ina da shekara 11 a duniya. Hakan yasa tana haihuwarta ni na zama uwar goyonta. Wani lokacin ma sai na yi barci da ita a bayana. Ina kife da ita take kwance ta ta kwantar akan gado, a cewar ta wai kada bayana ya buɗe akan goyon da nake yawan yi mata. Amma muddin na farka ko a tsakiyar dare ne sai na sake ɗaukan ta na goya ta, sai dai mama ta farka ta gani da ita a bayana, saboda Allah ya jarrabe ni da son Sakina. Ko fita na yi idan na dawo gidan ita nake fara nema kafin kowa, kuma ko kuɗin tara aka bani sai na siyo mata wani abun. Tun bata iya ci ba har na fara koya mata. Na sha hana kaina cin komai a makaranta na dawo gida da yunwa, na siyo wa Sakina kayan wasa ko wani abin da za ta ci tsakanin biskit da kalolin kayan kwalam da makulashe wanda ake siyarwa a makaranta. Da haka na rayu da ƙaunarta a raina har zuwa lokacin da na kammala sakandare, na koma sana'ar zanen lalle kafin na fara zuwa jami'a. Panties da awarwaro sai dai mama ta gani a jikin Sakina idan na saka mata, kafin zuwan kaddara da ta sauya ni daga asalin Lailata zuwa abin da na zama a yanzu. Domin silar karatun da mama ta yi rawar gani a kansa, ɓangaren jikinta da aljihunta ya hana mu rawar gaban hantsi da gani har ita. Saboda ina da shekara 21 a duniya abin ya faru, a lokacin ina gab da kammala karatun lafiyar da muka sha gwagwarmaya da faɗi tashi a kansa daga ni har mamata. A kuma lokacin da muke hangen nesa ta matso mana kusa wajen cimma ladan wahalar mu, daidai lokacin duniya ta yi mana ɗaurin huhun goro, sabuwar wahala da ta janyo mana kukan fili da na baɗini. Duk wanda ya yi karatun lafiya abu ne da kowa ya sani akwai matakai kala-kala da ake bi kafin a kai tudun mun tsira, saboda wahalhalun da ake sha ɓangaren karatun da ma gwagwarmayar da ake yi wata bayan wata. Amma cikin waɗannan matakan, cikin ikon Allah tunda na fara karatun ban samu matsala ko ɗaya ba. Akwai jarrabawa ta farko, introductory exam, ita ce farkon fara karatun nursing. Mun yi wata 6 muna karatu sannan aka yi jarrabawar, kuma lami lafiya na fito da kyakkyawan sakamako. Saboda gwargwado ina gane karatun kuma ina mayar da hankali sosai akan abin da ya kai ni. Bana mantawa a lokacin courses 7 muke yi, wanda idan aka ci 5 mutum zai iya wucewa kai tsaye. Amma ƙasa da haka duk wanda ya zo kora ce babu jinkiri. Na shiga fargaba, mama tana ƙara min ƙarfin gwiwa har na yi nasarar tsallake saraɗin da ke ciki. Bayan introductory akwai post-introductory exam. Ita ma wata 6 ake yi, sannan muka yi intermediate, ita ma ban samu matsala ba. A lokacin aka shiga shekara ta biyu, a nan ne na fara cin karo da tushen ƙaddarata. Gashi a lokacin ne idan mutum bai yi ƙoƙari ba yake repeating. To na fara cin karo da firgici a ranar da muka fara zana jarrabawar intermediate da pre-hospital. Ita ce wacce makarantar take shirya wa ɗalibai domin gwajin karatun da suke yi idan ba a banza yake tafiya ba. Tunda na tashi safiyar ranar nake jin jikina babu kuzari saboda ban samu barcin kirki ba. Tsabar karatun da na sha a cikin dare sai da na koma tamkar wata zautacciya. Bacci nake yi ina bitar karatun da na haddace. Mama kanta sai dai jinta ne a kaina tana tofa min addu'a tsabar tausayin da tace ina bata. Kullum zancen ta ɗaya ne, Laila, Allah ya sa ki ci moriyar wannan wahala da kike sha. Kin zama alhuda-huda, ba ki da wani aiki sai karatu. Idan banda na san amfaninsa kuma ina so ki ci ribarsa ko bayan raina, ai da babu yanda za a yi na barki kina wannan zauciya akan karatun boko. Dan ko addini ya sauƙaƙa mana abubuwa, ballantana a haɗa min ɗiya zaman lafiya akan boko. Tuno maganar mama ya sa wani siririn hawaye ya zubo min a fuskata. Na saka gefen hannuna na goge ina zuƙe majinar kuka. Wataƙila Umar ya fahimci abin da nake yi wa kukan, sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce min, ki yi haƙuri anti, ci gaba da ba mu labari kin ji, ina so na ji abin da ya janyo miki wannan tarnaƙi domin wataƙila akwai wani taimako da ya dace na yi a kai. Kaina na duke sannan cikin wata kalar muryar tausayi na ɗora da cewa na fita daga gida da rakiyar kalolin addu'ar mama akan Allah ya tsare ni ya kuma ba da sa'a na fi kowa maki. Ina dariya muka rabu, na samu abin hawa zuwa makaranta. Amma ban san dalili ba, ina sakowa daga adaidaita sahun da ya kai ni na ji ƙirjina ya buga sanadiyar ganin wata bakar mota ta wuce ta gabana a tsiyace. Idona a kanta har na yi nisa da wurin ina kallon bayan motar da wanda ya fito a cikinta cike da son sai na ga fuskarsa. Guntun tsaki na ja a raina ina faɗin Ko ma ina ruwana da shi, ni da damban takarda da biro ke jira na. Daga haka ban sake bi ta kan mutumin ba, ballantana motarsa. Sai a lokacin da muke tsaka da zana jarrabawa ya shigo hall ɗin, yana duba mu kujera kujera kuma ɗaya bayan ɗaya, har ya iso kaina ya tsaya. Tsayuwar da ta haifar min da faduwar gaba da dururu cewa nan take hannuna ya shiga kyarma, har ta kai yanayin yadda nake yin rubutuna ya sauya tsabar kaduwar da na yi. Barin wurin yayi bayan ya karɓi takardata ya duba, sannan ya miƙo min yana faɗin "Very good." Ƙirjina bai daina dakan lugudan da ya haifar min ba har ya ƙara dawowa. Dukan teburi na yayi, na zabura babu shiri bayan ƙirjina ya sake bugawa sosai, wanda hakan ya janyo mana idanuwan ɗaliban da muke zana jarrabawar da su, bayan na wasu malaman da ke rangadin duba mu layi-layi. "Sit properly," abin da ya faɗa kenan cikin ɗaga murya. Jikina yana tsuma, na gyara zamana, ƙirjina yana ta harbawa. Dalilin tsoron da ya bani har na gama jarrabawar na miƙa takardata na fito ban samu nutsuwar zuciya ba, saboda wasu ɗaliban da muke mutunci da su sai da suka biyo ni suna tambayar menene ya haɗa ni da shi. Na nuna musu babu komai, wataƙila kalar zaman da na yi ne bai yi masa ba. A nan nake jin matsayinsa a bakin wani ɗalibi inda yake bayanin halinsa da mugunta kala-kala. Hakan ya ƙara lalata ɗan kuzarin da na samu, amma da na tuna ban yi masa komai ba, kuma ban yi wata rashin gaskiya ba, ballantana a kama ni da wani laifi a kansa, hakan ya sa na ture matsalarsa gefe, na shiga sabgogin gabana, har aka tashi ina neman abin hawa. Kamar yadda ya wuce ta gabana lokacin da na shiga makarantar, haka ya sake wucewa a lokacin da zai fice da gudunsa. Ajiyar zuciya na sauke bayan na samu daidaita zamana a cikin adaidaita sahun da na shiga. Zuciyata cike da tunanin labarin muguntar da aka bani, wacce aka faɗa min, don abin ya kasa barin zuciyata. Ko na je gida ma sai da na faɗa wa mamata dukkan abin da ya faru. Ta shiga addu'ar neman tsari da sharrinsa ko ma wani iri ne. Sannan ta yi min jan kunne akan kada na yarda na yi abin da zai janyo min mugun halinsa. Na ci alwashin hakan a raina da niyyar ko kallonsa ba zan sake yi ba, ballantana ya ce na yi masa mugun kallon da zai saka ni shiga uku. Kamar almara sai ga kira ya shigo wayata da sabuwar lamba. Ina shirin barci saboda bana son guntu-guntun soyayyar da ake neman baɗe ni da ita a lokacin, don na ci burin yin karatu tuƙuru. Duk abin da zai ɗauke min hankali daga kansa bana fatansa a lokacin. Ido na zaro saboda jin sautin muryar mai yin sallamar a cikin wayar kamar na santa. Ƙirjina yana bugawa, na ji mai kiran yana gabatar da kansa kai tsaye babu jira. "Dr. Carl ne, ina fatan ban takura miki ba." Sai da na yi ta sauke ajiyar zuciya wata bayan wata. Sannan na mayar da wayar a kunne na cikin sauri, kamar yadda na yi hanzarin janye ta daga kunne na saboda tsabar razanin da sunansa ya haifar min. Da ƙyar na samu nutsuwar zuciya, na ari jarumta bayan na haɗe wani yawun da yake dunƙule min a maƙoshina na ce "Thanks." Na faɗi hakan a ruɗe saboda maganar da ya yi alamun ya gama abin da ya saka shi kira, domin bayan faɗin sunansa da ya yi bai ce komai ba, sai kawai ya ce "Good night." Ina riƙe da wayar a tsaye da fara ƙirjina, mama ta shigo tana ƙare min kallo cike da mamaki akan fuskar ta ce, "Ke lafiya kike wannan uban gumin kamar wadda ta haɗiyi kunama? Muga wayar, wane ne ya kira ki?" Maman ta karɓi wayar daga hannuna bayan ta janyo ni tana faɗin, "Zo mu zauna tun kafin ki faɗi. Kin wani sandare kamar wadda aka dasa." Idanta ta ƙurawa wayar tana har haɗa karatun lambobin Dr. Carl. Hakan ya sa na ji wata dariya ta zo min babu shiri. Wannan karatun lambobin da take yi ya janyo na karɓi wayar daga hannunta ina ƙumshe dariya ta na ce, "Mama, wannan sulufin da kike faɗa kullum na sha faɗa miki sifili ake cewa, don Allah ki daina faɗan sulufin nan. Duk sanda kika faɗa sai na ji dariya ta zo min wallahi. Ke raba ni da shirmanki, ki yi min bayanin wane ne ya kira ki kike ta faman haɗa gumi haka. Wane ne ya tsorata min ke bayan kin gama firgicin mugun da ke sanye miki mugunta? Wallahi tsakanin mu da shi izaja a dubu ce. Allah ya yi miki katangar ƙarfe da shi. Amin," na faɗa kafin na sanar da ita ai shi ne ya kira ni. Wata zabura ta yi daga tsayen tana faɗin "Mun shiga uku," tana dafa da ƙirjinta. Ta ƙura min ido tsawon sakan 2 sannan ta ce, "Ina ya samu lambar ki?" Ni ma ban sani ba mamata, amma dai tabbas shine ya kira ni, kuma bai ce min komai ba illa sunansa da ya gabatar, sai kuma da safen da ya ce min. Ikon Allah, wannan wani irin mutum ne ne Bilkisu? To akan me kuma ya neme ki? Me yake nema a wurinki? Ta zauna kusa da ni cikin sanyin jiki ta yi tagumi. Daga ni har ita muka yi shiru. Shirin da ya nuna alamun ita ma nazarin take yi kamar yadda na afka tunanin dalilin da ya saka shi kirana. Nasiha ta shiga yi min mai shiga jiki akan na tsare mutuncina bayan addu'ar da ta yi min akan idan ba alkhairi ne ya kawo shi ba Allah ya shiga tsakanina da shi. Cikin sa'a kuwa har muka gama hospital.
Ko ya shigo ɗakin jarrabawar baya bi ta kaina. Dalilin haka na saki jikina, ganin bai sake kira na a waya ba. Ashe kwantan ɓauna ya yi min, yana ƙara karanta ta ne a bayan fage ba tare na sani ba. Ɗago kaina na yi ina ƙarewa dukkan mutanen da ke ɗakin kallo, musamman Umar wanda zuciyata ta bani a ƙufule yake da jin labarin. Ganin cizon haƙoran da yake yi yana kaiwa hannunsa duka da ɗaya hannun da ya dunƙule. Fahimtar dukkaninsu ni suke kallo da sauraro, hakan ya sa na goge ruwan hawayen da ke zubar min a fuskata. Sannan na zuƙi majinar kuka tare da dukar da kaina ƙasa. Ɗan jim na yi ina nazarin abin da ya faru tsakanina da Dr. Kal kafin na ci gaba da ba su labarin kamar yadda na fara. Bayan mun gama jarrabawar da kwanaki 3, Dr. Kal ya kira ni a waya ya ce na same shi a ofishinsa, kasancewarsa academic officer. Kwatanta tashin hankalin da na shiga a lokacin abu ne mai wahalar fassaruwa, amma dai tabbas har na isa ofishinsa ban daina tsiyayar da gumin da ya barke min a jikina ba. Ina tafiya ina yarfe zufata har na isa ofishinsa, jikina yana rawa, ƙirjina yana bugawa sosai. Tsayawa na yi a bakin ofishin ina rawar disko tare da yarfar da hannu saboda tsoron da ya shige ni ba zan iya shiga ni ni kaɗai ba. Raba idon neman wata wadda na sani na shiga yi da niyyar ta raka na mu shiga ciki, sai ga wani kiransa ya shigo a wayata, hantar ciki na ce ta ƙara kaɗawa. Nan take na ji 'ya'yan hanjina sun hautsi ne, zawo yana ƙoƙarin kuɓuce min, bakina yana rawa, na haɗiye wani dunƙulallen yawu na ce masa, "Okay sir." Amsar da na bashi kenan bayan na gama sauraron kashedin da ya yi min akan na zo ni ni kaɗai, kar na zo da kowa. Tamkar mai duba, haka na zanta a raina domin abin da na yi niyyar yi kenan, wato neman 'yan rakiya. Tattaki na yi bakin ƙofar, na riƙe hannun ƙofar zan murɗa da niyyar na buɗe, amma karkarwar da jikina ke yi dole na dakata, ina goge gumin fuskata da guntun hijabin uniform ɗin da ke jikina. Nutsuwar dole na gayyato, sannan na zuƙe numfashi tare da buɗe ƙofar na shiga da sallama a bakina. Ban ɗaga kaina ba, ballantana na ga halin da yake ciki. Yanda na shiga kai doke, haka na tsaya ƙyam bayan na sha jinin jikina rakuɓe da bango. Ta yadda numfashina ma da ƙyar nake fitar da shi saboda tsabar tsoro da fargabar rashin sanin dalilin kiran da ya yi min rana tsaka. Have a seat, abin da ya faɗa kenan. Da lalibai na kai hannuna kan kujerar da ke fuskantarsa, na zauna kaina a ƙasa har lokacin ban bari mun haɗa idanu da shi ba. Shiru ne ya ratsa tsakani kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce min, "Laila Ahmad ko?" Na ɗaga masa kai saboda ban iya furta ko kalma ɗaya a lokacin. Tsabar firgicin da na shiga, kina da ƙoƙari sosai kuma kina da nutsuwa. Sai dai duka waɗannan ba za su tsallakar da ke jarrabawar hospital ba. Ƙirjina ne ya riƙe ya faɗi. A lokaci ɗaya na ɗaga kaina cikin sauri, na sauke masa ƙwayar idanuwana akan fuskarsa. Ido cikin ido muka dinga kallon juna kafin na kawar da nawa idon saboda wani shi'umin kallon da ya jefe ni da shi. Bayan munafikin murmushin da ke fuskarsa, bakina yana rawa na furta masa ban gane inda zancensa ya dosa ba. Kai tsaye ya gyara zamansa tare da kai bayansa jikin kujerar da yake kai. Sannan ya shiga juyi gefe da gefe yana cewa, tun a ranar da na yi ido biyu da ke na jikin burge ni, don haka ki taimaki wahalar karatun da kika yi na tsawon shekara 2, amma idan kin zaɓi maimaita wata 6 kafin ki sake zama wata jarrabawar shikenan, zaɓi yana gurinki. Idan kin amince kina da lambata, za ki iya turo min saƙo domin na baki location. Idan kuma na ji shiru, to za ki ga sakamakonki a yanda kika yi zaɓin ki. Mutuwar zaune na yi tamkar an zare min laka, tsabar mamaki da wani sabon imanin da ya shige ni. Domin neman tsoron da firgicin na yi duka na rasa, saboda ƙimarsa gaba ɗaya ta zube a idanuna. Don ko bai tsaya bayani filla-filla ba, na fahimci inda akalarsa ta yi. Hakan ya bani ƙarfin gwiwar zabura tamkar an jona min shokin tare da nuna shi da hannu, fuskata a cure cike da matsanancin fushi na ce masa, har abada ba zan haɗa jikina da ƙazamin mutum irin ka ba, kuma ni ba fasika ba ce, ka je ka nemo daidai da kai. Amma ni Laila, idan ka ga na amince da kai, to ka tabbatar da bana numfashi a cikin duniya. Don haka tun wuri ka sauke mummunan ƙudurinka a kaina, saboda asirinka zan yayyafa wa fetur domin ƙone mutuncinka a idanun duniya. Kowa ya gama ganin asalin wane ne kai, don haka ka fita a sabgata daga yau. Jarrabawa kuma tun a yanzu na yi ɗamarar jiran wata 6 da ka faɗa, domin wallahi ba zan aikata zinar da kake so da ni ba. Kuma muddin ka sake tunkara ta da irin wannan zancen sai na kai ƙararka ga hukumar makaranta. Ina gama faɗin batutuwan na fito daga ofishin tare da buga masa ƙofa da ƙarfi. Tsabar zafin da kaina ya yi gaba ɗaya idona ya rufe. Ban zame ko ina ba sai ofishin shugaban makarantar. Na yi rashin dace baya nan domin ofishin ma a rufe yake. Kuma ganin motarsa ba ta inda ya saba ajiye ta na gano ya fita daga cikin makarantar. Hankali na a tashe na dawo gida. Na yi niyyar faɗa wa mama abin da ke faruwa, amma da na yi tunanin kalar firgicin da za ta shiga sai ya fi nawa, sai kawai na ja bakina na tsuke. Amma a take ta fahimci bana cikin nutsuwata.
Da na ga tana neman hana kanta zaman lafiya da bincike akan dalilin da ya hartsina ni, na fake da zafin da na kwaso ne ya janyo hakan. Sannan da yunwa, kasancewar karin safe ne har lokacin a cikina, kuma lokacin ƙarfe 3 ta wuce ban ci komai ba. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zan faɗa maka duk sirrin da ke zuciyata, abadan da'iman kai na saka raina